Kamar yadda malam ya sanar, insha Allahu matsala ta hanya ita ta hana malam karasowa cikin garin Kaduna. Don haka insha Allahu muna mashi fatan alkhairi, zuwa wani lokaci za a gayyato shi kuma zai halarto wannan masallaci. Yanzu ɗaya daga cikin na'iban wannan masallaci, Sheikh Ibrahim Aminu Ibrahim Sautu Sunna, tare da Alaramma Muhammad Rabiu Mika'il Gezawa, za su gabatar da wannan dai muhadarar kuma akan wannan maudu'in. Muna fata Allah ya datar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin da ya fi shahada da ɗan Fodiyo, da ke wannan unguwa mai albarka, unguwar Sunusi, ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. A wannan dare na Asabar, yinin Juma'a, 20 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan ɗaya, watan Janairu, shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar yadda babban limaminmu na wannan masallaci Kuma malaminmu a Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura ya gabatar bayan ƙale sallar magriba. Sannan kuma ɗan uwa Malam Muhammadul Amin Athani shi ma a lokacin gabatarwa ya gabatar. Ba ni ne na cancanci in zauna akan wannan kujera ba. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu na jihar Kano, ina iya cewa na ma'ana Afirka gaba ɗaya ma, a Sheikh Abubakar Lawal Shu'aibu limamin Trion, shi ya kamata ya zauna a wannan kujera, kuma shi aka tsara zai yi wannan karatu. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk an gama shirye-shiryen da ya kamata malam ya zo, sai kuma gashi ya samu matsala bisa hanya, ba hanyar wucewa. Tun jiya duk wanda ya biyo hanyar Kano ko wanda zai shigo Kaduna daga Kano, lallai an ga abin da ya faru. Wannan ya sanya dole malam ya koma gida da ƙulla niyyarsa ta wannan aiki, ba dama ya shigo wannan jiha tamu ta Kaduna. To ganin haka aka yi mun kame, kuma na ɗauka an bani dama ne in yi karatun maudu'in da na so. To sai mai gabatarwa ya ce a yanzu zan yi karatu ne akan maudu'in da aka ba malam. To a musulunci kana faɗin abin da ka sani ne, ga kuma malamanmu a zaune, inda muka samu kasawa da kuskure na san za su gyara mana. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, malam da aka shirya wannan karatu domin sa bai samu daman zuwa ba, Allah ka tabbatar masa da ladan niyyarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwana, ya bashi tsawon rai da zai yi wannan biyan bashi, a sake sa rana da zai zo domin ya ilmantar da mu kuma ya karantar da mu. Allah ta'ala muke roƙo ya mana gudunmawa da jagoranci. A ‘yan uwa musulmi, matashiyar da aka ce malam zai yi magana a kai a yau, gudunmawa ga addinin Allah. Wato ‘yan uwa, haƙiƙanin gaskiya al'ummarmu tana ƙoƙari, amma a wajen infaƙi da ciyar da dukiya, in ka kwatanta mu da waɗansu al'ummomi na Najeriya, za ka tarar muna baya. Ciyar da dukiya don a gina addini wani abu ne wanda ya zama tilas akan al'umma, domin babu yadda za a yi musuluncin ya tsaya da ƙafafuwansa ya tafi sai da gudunmawa. Shi yasa za mu ga annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya sha hawa mimbari yana nema wa addinin Allah gudunmawa daga wajen sahabbai. Ɗan gatan Allah ne. Ubangiji na iya mai da dutsen Uhudu zinari ƙarƙashin mallakinsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana iya bashi dukiyar da babu wani mai irinta, ba sai an roki wani ba. Amma saboda a karantar da mu da samar da tarbiyya, ya sa annabin rahama a hadisai masu ɗimbin yawa ya sha ɗinewa kan mimbari, yana kuma kiran al'umma da su taimaka wa addinin Allah ko su taimaka ma wasu daga cikin bayin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda musulunci zai yi alfahari da su. Kuma Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ba su ikon taimaka ma wannan addini nashi kuma ya ƙare mu da ikhlasi. Abinda na faɗa ɗazu, akwai wani watan azumin Ramadan da aka samu wasu Larabawa suka zo wannan ƙasa ta Najeriya. Sun ziyarci ɓangarori biyu, dama Najeriya rumfa uku ce. Akwai arewacin Najeriya, akwai kudancin Najeriya, akwai kuma yammacin Najeriya. To inda suka lura al'ummar musulmi suna da population suka fi yawa shine arewacin Najeriya da yammacin Najeriya, jihohin Yarbawa. Don haka sun sanya za su yi kwana 10 na farko a jihohin Yarbawa, za su zo kwana 10 na tsakiyar watan azumi a arewacin Najeriya, sannan kwanaki 10 da ya rashi kuma za su yi ban kwana su koma ƙasarsu. Bayan sun gama kwanakinsu na jihohin Yarabawa, sun zo arewacin Najeriya, sun zaga masallatai da yanda nishaɗat na addini yake tafiya Da yadda suka ga gudunmuwa, suna lura da abubuwa daban-daban. Bayan sun ƙare wannan abubuwa, ran da za su bar arewacin Najeriya, jawabin da suka yi, suka ce alhamdulillahi, musulunci yana da gata a Najeriya, musamman ɓangarorin biyu da suka ziyarta. Amma abin da suka lura, arewacin Najeriya ana da ƙoƙarin karatu da riƙo da addini ƙwarai. Saboda abin da suka lura, idan an kira sallah za su ga mutane na barin harkokinsu domin halartar sallar jami'i. Kuma sun lura da mata yadda suke yawo a cikin unguwanni, yawanci za su gansu da shiga irin ta addini, cikakkiyar shiga. Za a ga mace mutahajjiba, wani lokacin ma mutanaqqiba. Sun lura da wannan. Kuma sannan sun lura da yadda ake kishin musulunci daidai gwargwado, wanda suka ce akasin haka a yammacin Najeriya. Da suka zo yammacin Najeriya, abin da suka samu, sun samu akwai masu kula da addini, amma mata ba su damu da fita cikin tsaraici ba, rufe jikinsu bai dame su ba. Saboda za ga suna yawo inda suka ga dama ba tare da sanya hijabi ba, da kuma ma'ana kulle a cikin gidaje. Sun kula da mata suna yawo ko'ina. Sannan sun lura riko da sunna, yi bin sunna sosai a riƙe ta gam, shi ma akwai sassauci. To da suka tashi za su yi adalci, suka ce arewacin Najeriya an ɗara yammacin Najeriya waɗannan abubuwa, amma akwai abu ɗaya da suka yi lura: infaki, ciyar da addini gaba, a zara dukiya a bayar don a gina addini. Sun lura yammacin Najeriya kuma sun fi arewacin Najeriya, domin a can alaja ƙwaya ɗaya mace, in ka ga hidimar da za ta yi wa addini, za ta yi wa musulunci da alfa da yake jagorancinsu, musamman in kana shiga cikinsu, za ka tabbatar da cewa lallai suna ciyar da dukiyarsu gurin gina addini. To ko anan ka lura da masallatansu yanzu, za ka tarar ƙungiyoyi ne da su, amma za mafi yawan masallatan sun mai da su biyu ne. Kuma za ka tarar da limamansu mafi yawa suna cikin kyakkyawan yanayi da kulawa, kuma 'yan ƙungiyoyi ne za ka tarar, domin sun fi mu yawan ƙungiyoyi a addini. To kaga wannan abin da suka yi mulahaza, wannan haka yake. Suka ce abin da suke fata idan sun dawo yammacin Najeriya, a samu riko da sunna, mata su riƙa sa hijabi, su ɗauki wannan tarbiyya. Sannan suna fata su ma arewacin Najeriya suna ƙoƙari, su ma su ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarinsu wajen infaki da ciyarwa ga wannan addini. Shi yasa ya ku ƴan uwa, wannan mulahaza da waɗannan baƙin Larabawa suka yi, abin da suka faɗa, ga duk mutumin da ya nazari kuma in zai yi insafi, ya tabbatar da cewa wannan al'amarin haka yake. Don haka nan ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari da abin da Allah ya ba mu kafin rayuwa ta ƙare, mu ga wacce irin gudunmawa za mu bai wa addinin Allah, wacce gudunmawa za mu bai wa musulunci. Kowa abin da yake da shi ya taimaka tsakanin shi da Allah don gina wannan addini. Saboda idan lokacin ka yayi, ran da ka bar duniya, baka da wani abu sai abin da ka gabatar wa addini. Akwai hadisi wanda ke cikin Sahihi Muslim daga Mutarrif ibn Abdullah, daga mahaifinsa. Mahaifin shi yake cewa ataitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'u alhaakumut takathur. Mutarrif ibn Abdullahi mahaifinsa ya ce na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na samu ma'aikin Allah yana karanta suratul takathur, wadda sura ce wadda ke ɗauke da sako mai muhimmanci. Yana karatun suratul takathur. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama karanta surar, qala yaqulu ibnu adama mali mali, ya ce dan adam yana cewa dukiyata dukiyata. Qala ibn adam, ma'aikin Allah ya ce ya kai dan adam, ka sani baka da wata dukiya a duniya cikin abin da Allah ya baka, illa ma akalta wa afnaita, aw labista fa ablaita, aw tasaddaqta fa amdaita. Yace kana cewa dukiyarka dukiyarka, ya kai dan adam, ka sani baka da wata dukiya da take taka a wannan rayuwa sai iya abin da ka ci ka karar, wanda ka ci suka ƙare, ko kuma abin da ka ɗinka tsumma tufafi ka tsofar da tufafi, Ko kuma abin da ka bayar sadaka don Allah ya zama ka zartar da shi a rayuwarka, shine sakamakon da zaka samu a ranar alkiyama. Shi yasa ya ku ƴan uwa masu albarka, mu sani rayuwarmu tana tafiya, mu ga wace irin gudunmawa muka yi wa addinin Allah. Yanzu kwanan nan akwai jawabin da wani babban attajiri ya yi, wa'azi ne ga dukkan mai hankali. Wannan babban attajiri ya taso ya gaji dukiya a gidansu, ya fito gidan kuɗi, kuma manya-manyan 'yan siyasa na wata jam'iyya suka je mai ziyara da ƙoƙarin neman goyon bayansa a mukamin da suka fito nema. Bayan sun kai mai ziyara, wa'azi ya yi mai ƙarfin gaske, amma mai hankali yake ganewa. Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, kowa ya san idan an ka faɗi wannan sunan, ba ma Najeriya ba, Afirka, kai duniya a yau, in dai ana maganar arziki ne, an san attajiri ne mai arziki, mai arzikin gaske. Amma abin da yake ce musu da suka je, ya ce a yau ya shekara 90 a duniya, ya ce duk faɗin Najeriya da Afirka da ƙasashe da yawa ba inda bai da aboki. Ya ce amma a yau shekara 90 idan ka ce ya irga abokanan shi ƙwara 10 ba zai iya irgo su ba. Abokanan shi ƙwara 10. Abin da ke da taɓa zuciya yake gaya mai 'yan siyasa nan, diba arzikin da Allah ya yi mai. Ya ce a yau halin da yake ciki baya jin daɗin komi a wannan duniya. Baya jin daɗin komi a duniya. Ya ce kai duniyar ma ta ishe shi, fatan shi cika da imani. Idan mai arziki irin wannan zai faɗi wannan, ina ga mu a yau. Ka yi tunani kawai me ka yi, me ka gabatar wa addinin Allah. Kuma duk ɗan adam in dai Allah ya baka tsawon rai, ko ka amfana da lokacinka ko kada ka amfana, kwanakinka ne suke ƙarewa, lokacinka ne yake tafiya. Kuma in dai ka waye gari kana girma ne, halittarka ana ƙara durƙusar da ita, kana ƙara ƙasa ko kai waye. Yanzu ku dibi lokacin da Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata yake magana, muryar shi kawai in ka saurara ka san an durƙusar da shi. Suna kiran shi Alhaji Aminu Dogo, tsawo gare a tsaye yake, amma saboda yau da gobe shekara 90 har ya ɗan rusuna saboda girma. Wannan yake gwada maka in dai Allah ya baka tsawon rai, to ka tabbatar da halittar kama za a durƙusar da ita. Allah ramma Allah ya gaya mana wa man nu'ammiruhu
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون.
Wa man nu'ammiruhu, Allah ya ce wanda duk muka ja kwanansa muka bashi tsawon rai, muka rayar da shi shekaru masu yawa, nuna kitso fil khalq, wallahi sai mun nakasa halitta sanja Allah. Sai an waye gari jin shi ya ragu, ganin shi ya ragu, ƙarfin haƙoransa ya tauna ya ragu, kai tafiya wannan ya taka sai ya koma yana sa sanda yana dogarawa. Kadiba dattawan mu yawanci waɗanda ke cin goro, mutum ya balli goron ya tauna ya ji garɗin shi ba zai iya ba, sai ya nemi magogi ya goga ya goga ya goga ya mai da shi dusa, sannan ya tattara ya hambaɗa a baki. Ko da ga haƙoran, goron ba zai taunu ba. Duk wanda ka gani a bayan ƙasa, wannan saƙo ne daga Allah. In dai Allah ya baka tsawon rai, to sai an durƙusar da halittar ku. Duk malami ne kai, mai kuɗi ne kai, wanne matsayi kake a duniya, in dai Allah ya baka tsawon rai, sai Allah ya durƙusar da halittarka. Iyakaci ka yi tunani wanne riba ka samu da waccan damar da Allah ya baka. Shi yasa annabin rahama ya faɗa a hadisi wanda Abu Barzat al-Aslami ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazulu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an umrihi fima afna wa an malihi wa an ilmihi fima fa'al wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa wa an jismihi fima abla. Diga-digan ɗan adam ƙafafuwan shi ba za su gushe ba a ranar alkiyama a gaban Allah subhanahu wata'ala, sai an tambaye shi game da shekarun da Allah ya bashi yayi ƙarar da su. Kaga tsoho ya shekara 50 a duniya, shekara 60, amma da shi ake kati, shi ake karta da shi cikin yara ƙanana. Tsoho ya manyanta, bakin shi ba haƙori, amma yana jan taba sigari yana fesa ta a gaban kowa, yana shaye-shaye.
Kai matsayi fa ya kai idan mutum ya taso kan mummunar ɗabi'a, za ka ga tsoho da shi ake shiga gidan kallon ƙwallo, jikokinsa ne yana jayayya da su. Rayuwa ta yi muni. Rayuwar nan da Allah ya baka, sai Allah ya tambaye ka yaya ka ƙarar da waɗannan shekarun, yaya ka tafiyar da su. Kaga tafiyar dare da yini ajalinka ake irgawa. Shi yasa wani malami yake cewa annal jadidaini idza mastawla alal jadid adniyahu lil bila. Aljadidani a nan yana ɗaukan kishiyar juna, akan iya fassara fari da baki, dogo da gajere, amma malaman luga a nan suka ce aljadidana ana nufin al-lailu wan nahar. Lalle dare da yini idan suka mamaye sabon abu, duk sabuntar shi in dai dare da yini yana kaiwa a tashi a waye gari, wallahi sun ma tsofar da shi kawai. Zaka sai sabuwar mota, kowa ya ganta tana sheki, idan a kwana a tashi wata ran motar kamar rubuta ta tsufa kawai. Idza mastaula alal jadid adniyahu lil bila, ka ɗauka ta tsufa kawai. Mutum zai gyara gida, yayi fenti, ya gama gyara, ana zaga gidan ana sha'awa, idan dare da yini ya sa gidan nan a gaba, ya ma tsufa kawai. Za a haifi sabon jariri, a tsumma ake ɗaukar shi, abin sha'awa, idan dare da yini suka sa shi a gaba, shi ma ka ɗauka ya tsufa kawai. Wannan yana gwada mana muna cinye lokacinmu. Amma mu lura ƴan uwa, me muka gabatar wa addinin Allah. Idan Allah ya raya ka shekara 60 a duniya, ba kai hankalin da zaka koma wa addinin Allah ba, Allah bai bar maka wani gap ko wani tazara da zaka yi mai uzuri duniya da lahira ba. Hadisi ne a cikin Sahih al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'azara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana. Allah ya yanke ma wannan mutumin uzuri, akhara ajalahu, da ya jinkirta ajalinsa har ya kai shekara 60, bai da uzurin da zai gaya ma Allah a ranar alkiyama in dai ka kai shekara 60. Allah ramma, Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, wallazina kafaru lahum naru jahannam.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Aikin da kafiri zai yi in dai babu imani ba shi da amfani a wajen Allah. Makamashin wutar jahannama ne kawai. Sharadin karɓan aiki na ƙwarai shine imani. Shi sa Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam. Kafirai suna da wutar jahannama inji Allah. Kuma in sun shiga la yuqda alaihim fayamutu. Ba za a yanke hukunci gare su ba balantana su mutu. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a sauƙaƙa musu daga azabar ta ba, kullun azabar hawa take yi. Kazalika najzi kull kafur, kamar haka muke sakantawa dukkan mai yawan kafirci. Wa hum yastarihuna fiha, suna hargowa hade da neman agaji a cikin ta. Babban malamin mu na aqida da tauhidi marigayi Ash-Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi, a ƙarƙashin wannan aya cikin tafsirin sa mai albarka Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, ya ce yastagisuna bi shiddatin wa'awi, suna neman agaji cikin tsanani da tashin hankali da kuma hargowa, murya suna sama, suna neman taryan Allah, suna neman agajin Allah. Rabbana akhrijna, ya Ubangiji mu fitar da mu daga wannan wuta, na'mal salihan, za mu aikata aiki na ƙwarai, ghairal ladhi kunna na'mal, kuma bayan wanda muka kasance muna aikatawa. Awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, Allah ce shin ba mu ja kwanan ku ba, ba mu ba ku tsawon rai ba, shekarun da ya kamata muka raya ku mai tunani yayi tunani cikin sa, shekara 60 a duniya, waja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi ya zo muku. Shi yasa rajihin kauli arjahul aqwal na malamai, shekarun da Allah zai yanke wa dan adam uzuri duniya da lahira shekara 60.
Shekara 60, duk da wasu malamai sun ce shekara 18 shekarun tashan balaga, wasu kuma sun ce a shekaru 40 shine za a yanke wa ɗan adam uzuri. Amma rajihin kauli, saboda wancan hadisi da ke cikin Sahih Bukhari, shine shekara 60. Waja'akumun nadhir, kuma ga mai gargaɗi ya zo muku. Ibnu Uyayna ya tafi akan cewa da al-Imam Mujahid, wannan mai gargaɗi furfura, gashin kanka da gemunka gaba ɗaya yayi fari. Amma jumhur da Abdullahi dan Abbas suka ce mai gargaɗi a nan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gashi ya zo muku. Kaga babu wani dalili, don haka fazuqu, ku dandana azabar Allah. Famali zalimina min nasir, azzalimai ba su da wani mataimaki. Ya ku ƴan uwa, in Allah ya baka shekaru, ka yi amfani da wannan shekaru da Allah ya baka wajen neman aljannar Ubangiji. An ce mutanen Madina, Madinatul Rasul, idan mutum ya kai shekara 40 gaba ɗaya yakan yanke wa duniya, sai kuma ya fuskanci lahira. Shekara 40 zai saki duniya gaba ɗayanta. Da za ka zo neman shi a ce maka ya tafi kasuwa, zaman jiran shi za ka, domin ka san ba ita ce iyakar gayar shi ba. Amma da za ka zo neman shi a ce yana masallaci, ba za ka zauna ba. Saboda sun mai in mutum ya kai shekara 40, to duka lokacin shi yakan mai da shi wajen bautar Allah subhanahu wataala. Akasin mu halin da muke a yau, mutum yana ƙara shekaru ne, in ba sa'a ba yana ƙara nisa da addini, yana ƙara nisa da ibadar Allah, yana ƙara ja baya, duniya na ƙara shiga cikin zuciyarsa. Su ko duniyar za su sake ta ne su koma wa lahira shekara 40. To sai mu auna da mu a yau rayuwar mu halin da muke ciki, ya muke? Allah ka ba mu iko mu gyara. Sannan abu na biyu, diga-digan bawa ba za su gushe ba a gaban Allah sai an tambaye shi don gane da ilimin shi wannan aiki yayi. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku ne fitulu ga al'umma. Mutane suna karrama ku ne ba don wani abu ba, domin darajar wannan ilimi da Allah ya baku. Na rantse da Allah, mimbarin da kake hawa kana kiran mutane, ko inda kake zama kana karatu, kada ka ɗauka duk wanda ka tara a gabanka akwai wanda zai karantar da kai har ka mutu. Waɗanda ka tara a gabanka akwai ba ma jika ba, wani ya tattaɓa kunna da kai, amma duk abin da ka faɗa sun ɗaga hannu. Saboda me? Goyon bayan addini, abin da kake faɗa dalili ne. Su malamai, ku ji tsoron Allah cikin ilimin da Allah ya baku, ku faɗa wa mutane gaskiya. Yanzu muna cikin guguwar siyasa. Ana sare 25 ga watan Fabrairu, watan gobe, insha Allah za a gabatar da manyan zaɓuka na Najeriya. Abin da ke daban takaici, yanzu wasu malamai sun koma tamkar sojojin baka. Yadda 'yan siyasa ke fita suna bambaɗanci, suna ba da kariya ga gwanayensu, wasu malamai sun koma irin wannan hanya. Babu yadda za a yi ka gamsar da shi wanda yake wa bambaɗanci yana da kurakurai, tsarkake shi yake kai tsaye kawai. Ku ji tsoron Allah, wannan ba aikin ku ba ne. Ka sani wannan demokradiyya larura fa ta samu binta, ko kayan mu ce? Kayan aro ne, larura ce. Kar mu miƙe kafa 100% mu ji tsoron Allah, musamman malamai da za su ta al'umma. Kar ku zan tamkar sojojin baka, kuna harbe-harbe. Dama jahili in ya zo ya yi wannan, ya ci mutuncin ɗan uwansa, ko ya ci mutuncin wani shugaba, ko ya faɗi wasu maganganu da ba su dace ba, ba abin mamaki ba ne in ya jahilci hikimar addini. Amma ku da kuke malamai, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ku kun sani mulki na Allah ne, kuma mulkin nan shi Allah ke ba da shi ga wanda yake so. Duk duniya ka gama bambadancinka, wanda Allah ya ce shi ne zai yi mulkin sa yayi. Ni abin da nake kira, mu sami ikhlasi a cikin zukatanmu, mu fita daga siyasar buƙata. Kuma Najeriya ba za ta gyaru ba ta tsaya, wannan shi ya kashe ƙasar, siyasar buƙata. Kowa yana tunanin me zai samu, ko ba ka ba ne? In aka gwamnati me za a tafi da ni, me zan samu, ko tun yanzu me zan samu? Mun wuce wannan lokacin. Shugabanci shi ke jagorancin mutane. Mu tsare mutuncin mu, tsare addinin mu, ji tsoron Allah, mu sani mulki na Allah ne. Malami ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah, ilimin da Allah ya bashi ya aiki da shi. Ba za su iya fitar da kai daga talauci ba.
Ba za su iya yaye maka ba. Abinda Allah ya baka yafi abin da Allah ya ba su. Kana gaba da su ta kowanne ɓangare. Kai da suka sa ka baya, koma kana faɗa da ƴan uwanka saboda wani dalili, to wannan kuma kai kana kasa rayuwarka ka ci baya. Ku sani cikin mutum uku da za a fara ɗaurewa a hura wuta da su farko, su ne makamashi na farko, akwai malami. Ba gugurmayar da bai yi ba, amma ala ru'usul khala'iq Allah zai ƙaryata shi. Sai ya ga matsayin malamai tukuna an nuna mai. Ce dan me kai wannan? Ya ce na yi ne ya Allah dan ne mai da Allah ya ce ka zafta. Ƙarya kake yi. Ka gaya min wannan wulakantuwa tafi wannan. Abin da ke zuciyar shi ranar Allah zai yayi, zai tona mai asiri ala ru'usul khala'iq. Ya ce ai kai ne dan a ce maka mala. Niyyar shi ɗin nan da ita Allah zai yi aiki. So malamai ku haɗa kan al'umma. Malami Allah ta'ala ku sani a ranar alkiyama diga-digan shi ba za su gushe ba sai Allah mai tambaya kan ilimin da aka bashi, wani irin aiki yayi. Kuma ku sani duk cikin Qur'ani tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas babu wani mutum da Allah ya taba kwatanta shi da kare sai mugun malami. Saboda kwaɗayi da zari sai mugun malami. Kadiba kare fa, kare dabbar da Allah ya kwashe wa albarka kenan. In ka ajiye kare a gidanka, ba karen farauta ba, ba karen kiwo ba, ba karen gadi ba, ko yadda annabi ya faɗa a hadisi, kullun sai an ce da an rage ƙiraɗi ɗaya a ladanka. Ƙiraɗi guda kullun sai an ɓamɓare shi a aikinka in ka ajiye kare. Kuma in kare ya zo ka ajiye wani mazubi ya sa baki ciki, sai ka wanke ta so bakwai. Kuma duk inda ake fawa kare a yau ka je ka gani, ai akwai gurin fawa shi nan kan express ɗin nan. Ka tafi can ka haura unguwar kafirai akwai. To ka'ida doka ce sai an taji da cuta. Za ga sun inda naman za ga tuta tana kadawa. Da sun gama fawa sun sai su sauke shi. Ga kawunan, ga kafafuwa, ga kayan cikin kare, ga komai nan an yi bandarsa. Masu ci suna zuwa su saya. Amma bari in tambaye mu ƴan uwa, yau saniya so nawa take haihuwa a shekara? So ɗaya. Ɗa nawa take haihuwa? Ɗa ɗaya. Kariya so nawa take haihuwa a shekara? Eh? Ƴaƴan kuma guda nawa? 10. Za a ga suna burtai. Da Allah barin tambaye mu, da masu cin kare da masu cin naman shanu su waye suka fi yawa? Je ka babbar mayanka ta Lagos da ke Agege, rana guda sai suka da sa 1000 rana guda. Kaga motocin da ga ana wucewa da su, ka je ka abbatuwan su ka gani, musamman lokacin akwai harka. Amma barin tambaye ku tsakaninmu da Allah, yau garken shanu in suka to haka za ga suna tafi abin sha'awa, garke garke. Saboda Allah ya yi wa saniya albarka, duk abin da ke jikinta in an cire zai yi amfani ga mutane. Amma karya fa, ka taba ganin garken karnuka? Ba ci ake yi ba, ba a cin kare da yawa, ba masu ci da yawa, kuma ga haihuwar da take da yawa a shekara, kuma ƴaƴan rakwatsam. Amma duk da wannan, tunda babu albarka babu garke. Ina nuna maka duk abin da zaka nema a rayuwa, ka nema albarka. Albarka ake nema cikin komi. Wannan ya ishe ka darasi idan kana da tunani da hankali. To ƴan uwa, mugun malami Allah ya kwatanta shi da kare. Allah ramma Allah ya gaya mana watulu alaihim
Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Watulu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ce ka karanta labarin wanda muka bashi sanin ayoyi, inji Ubangiji subhanahu wataala. Kaga malami kenan. Allah da kanshi ya tabbatar ya bashi ilimi, an bashi sanin ayoyi, malami ne.
Fansalakha minha, sai ya sabe daga ayoyin, baya aiki da ilimin. Ga karatu amma baya aiki da ilimin. Yadda ka san maciji na fita daga saba, tabar sabar, haka ya sabe daga ilimin, ya fice baya aiki da shi. Fansalakha minha fa atba'ahu shaytan. Yayin sai shedan ya bi shi. Duk malamin da shedan ya halakar, in ya gama halaka shi, to bayan shi yake dawowa. Dan mugun malami, aikin da yake wa shedan ba ƙarami ba ne. Shi yake da hanyar da zai bi ya juya mutane yadda yake so, ya dora su a hanyar da yake so. Shi yasa Ubangiji ya ce fa kana minal gawi, sai ya kasance daga cikin halakakku. Walau shi ina la rafa'nahu biha, da mun so, in ji Allah, da mun ɗaukaka darasar da wannan ilimin da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ard, sai dai ya karkata zuwa ga duniya. Ay mala ila duniya, ya karkata ga duniya, ya bar ayoyin da Allah ya bashi, ya kasa lura da darajar da Allah ya yi mai. Allah ya bashi abin da bai ba wani ba. Fattaba hawahu, sai bi son zuciyarsa, inji Allah. Fa mathaluhu kamathalil kalb. Allah ce wannan mugun malami misalin sa kamar misalin kare ne. Duk Qur'ani ba inda Allah ya buga irin wannan misalin. Misalin mugun malami kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhaf aw tatrukuhu yalhaf. Saboda mugun kwadayi da zabi. Malam, in malami ya lalace, an gama shiga haɗari. Aw tatrukuhu yalhas. Shi yasa mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, mu kimanta darajar ilimi. Mu sani cewa ilimi wani abu ne wanda Allah kan bayar babu kamar sa. Kuma wallahi dugadugan malami ba za su gushe ba a ranar alkiyama a gaban Allah, sai Allah ya tambaye shi me ya aikata da wannan ilimi. Kanan malamai, ku dawo da hankulan mutane kan abin da ya zama daidai, ba tunanin me za ku samu ba, ba tunanin me za a ba ku ba. Ku ji tsoron Allah, ku ɗora mutane akan saiti, ku faɗa wa mutane gaskiyar al'amari. Allah ka shiryar da mu. Ma'aikin Allah ya ce dugadugan ɗan adam ba za su gushe ba a ranar alkiyama sai an tambaye shi game da dukiyarsa. Min aina tasabahu, ta ina ya tara dukiyar da ka samu ka tsoro wuta a duniya, ta ina ka tara ta? Wa fima anfaqa, abin da ka kashe kuma ta wace hanya ka kashe? Tambaya ce biyu akan dukkan wani mai arziki: ya ka tara, ya ka kashe? Diga-digan wani mai arziki ba za su gushe ba a farfajiyar kiyama a gaban Allah sai an tambaye shi game da abin da ya tara da kuma abin da ya kashe. Kaga neman halal sai wanda Allah ya taimaka ma a halin da muke ciki yanzu. Ka bibiya ka gani da kyau, kuma kowa ya tambayi kansa yau hanyar da yake rayuwa, yake samun, yake hanyar da yake cin abinci ya ci da iyalansa. Kowa ya tambayi kansa tsakanin shi da Allah, zai ma kansa hisabi, ya sani. Don haka nan mu nemi tsarkakakkiyar dukiya kuma mu kashe ta ta hanyar da Allah yake so. In mun yi wannan, to za mu sami yardar Allah duniya da lahira. Ai sahabbai an yi anshakan masu arziki, haramun suka tara, ba su ciyar da addinin Allah gaba ba. Sayyidina Usman Ibn Affan Babiloniya ba ne, ba mai arziki ba ne, ya mutu cikin rufin asiri da dukiya arzikinsa, kuma su ban addini ya tagayyarta hannunsu ba. Sayyidina Usman Ibn Affan ya kashe dukiya, ya kashe dukiyarsa, sun ciyar da addinin kai. Sai da annabin rahama yana kan mimbar yana nuna Sayyidi Usman, yana ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau, saboda infaki. Kadiba, annabin rahama zai tafi gazwatul usra, yaƙin Tabuka, ga tsananin zafin rana, gashi za a fita tsibirin Larabawa, ga nisan tafiya, ba dama ka tafi da kafa sai da abin hawa, ana cikin fari, ga talauci, ga yunwa, ga wahala, kuma za a shiga baƙuwar ƙasa da ba a san yanayinsu ba ma. Ga kai a lokacin an fi buƙatar kuɗi da mazajen da za su ɗauta kuba don yin jihadi. Gudunmawar kuɗin babu, ga mazaje masu jihadi, ba raƙuman da za su hau. Annabi ya hau mimbarinsa can sama, ya ja hankalin sahabbai, ya kira su zuwa ga taimakon addini. Sayyidina Usman Ibn Affan ya miƙe, ya ce ya Rasulullahi, alayya mi'atu ba'irin bi ahlasiha wa aqtabiha fi sabilillah.
Yace ya ma'aikin Allah, na bada raƙuma 100 bi ahlasiha. Wata fata ce ake shimfiɗawa a bayan raƙumin, ita kanta fatar kuɗi ce, domin ka san jikin shi tunda fata ce, jini da nama ne. Wannan body da ake sawa, sirdi da ake hawa kai, idan ba wannan fatar zai ci jikin raƙumin. To ita kanta fatar kuɗi ce, ita ake shimfiɗawa. Idan raƙumin ana so a sanya mai sirdi ne na zama, za a yi tafiya sai a ɗora. In open body ake so, kaya zai ɗebo, sai a sanya wannan shi ma kanshi open body ɗin yadda suka tsara na ɗiban kaya sai a ɗora. Ya ce ya ma'aikin Allah, da shimfiɗar da za a sa a bayan dabbar, da sirdin da mai jihadin zai hau, da abin da zai bari a gida, da wanda zai ci a hanya, da kuɗin takobinsa, na ɗau nauyin mutum 100. Annabi sai ya duro daga saman mimbari ya hau step na biyu, ya sake jan hankali. Sayyidina Usman radiyallahu anhu ya sake miƙewa, yace ya Rasulullahi, wa alayya mi'atu ba'irin ukhra bi ahlasiha wa aktabiha. Na sake bada raƙuma 100 da waɗanda za su hau da ɗawainiyarsu da shimfiɗar da ke bayar da sirdi, raƙuma 100. Annabi ya sake sauka can ƙasa, ya sake jan hankali. Sayyidina Usman bai bar wani, sake miƙewa, yace wa alayya mi'ata ba'irin ya Rasulullahi bi ahlasiha wa aqtabiha. An ce sai ga fuskar Annabi tana sheki, ta saki, biyan buƙata ta zo. Annabi daga mimbarin shi yana nuna Usman, yana ma darra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Bayan yau duk abin da Usman yayi ba zai cuce shi a duniya ba, dan aljanna ne. Ku diba inda suka sanya dukiyoyinsu gurin gina addini. Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara masa yarda, mai arziki ne, yana daga cikin ɗaya daga cikin al'asharatul mubashirin bil janna, kuma yana cikin mutum takwas da Annabi yana da rai a garin Madina yana fatawa. Ku diba matsayin Abdurrahman ibn Auf, ko a garin Makka kafin ya hijira mai arziki ne, amma sanda zai hijira dan ya tsira da addinin shi, daga shi sai rigar jikinsa. Ko da ya shigo birnin Madina, Annabi ya kalli attajiri ne mai hali, ya baro komi nashi ya taho dan Allah. Sai annabin rahama ya hada shi ƴan uwantaka da Sa'ad ibn Rabi'ul Ansari. Shiga abokin kana Sa'ad ibn Rabi' al-Ansari ya kama Abdurrahman dan Auf ya kai shi gidansa. Yace zan raba dukiya ta biyu in baka rabi, sannan gidana sama da ƙasa ne, zan baka ɗaya. Duk wani abu na shi yace zan raba biyu in baka rabi. Tunda Allah ya tsira duniya, ka taba ganin ƴan uwantaka irin wannan? Shi Abdurrahman ibn Auf ba masu jiran ta fado daga sama gasasshiya su ci bane, abinda suke fata a sa su a hanya kawai. Dama ya san nima ya saba. Yace Allah ya maka albarka cikin iyalinka da dukiyarka. Hatta yin matan shi biyu zai saki ɗaya ta idda ya aura. Yace Allah ya maka albarka a iyalinka da dukiyarka. Yace kai na kasuwar Madina kawai. An ce ya fara sana'ar cikui, nonon raƙumi da aka busar da man shanu yake siya yana sana'a. Kafin wani lokaci sai gashi Allah ya azurta Abdurrahman dan Auf har yayi aure. Allah ya mai arziki, dukiyar da Allah ya ba Abdurrahman dan Auf haka ya rinka antaya ta a addinin Allah. Ya riƙa ciyar da dukiyar nan ba neman kamaya maya, ya tafi Madina ba da komi, kuma Allah ya dawo da arzikin. In ka bibi tarihi da littattafan hadisi kaga irin gudunmuwar da Abdurrahman ibn Auf ya bayar, kuma da ya rasu ya bar duniya za a raba gadon shi sai da aka yi setting committee, sai da aka shirya committee da za su raba gadon. Duk waɗanda suka yi aiki a kwamitin hannunsu ba wanda bai yi kanta ba saboda saran zinari da gatari. Malamai na daidaita yadda za a raba gadon, dukkaninsu ba wanda hannun shi bai yi kanta ba. Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ɗauki nauyin ummahatul mu'minin, matan ma'aikin Allah. Kowace sai da ya sai mata raƙumi, dan ƙarerar raƙumi, aka sa mai darbuka, aka sa tsayalis, wani labule ne wanda khawas kawai suke iya hawan wannan, kamar yanzu ka ce manya-manyan motoci masu numfashi, wanda duk inda ɗan adam ya kai kowaye shi ya ga wannan motar zai waye ga dukkan matan Annabi ummahatul mu'minin sai da ya sai musu. Kuma yau idan aka ce Nana Aisha ko Hafsa ko Ummu Habiba, ɗaya daga cikin iyayen mu'mini za ta tafiya, duk abin da yake zai bari shi zai bi ta. Mahaifiyar shi za ta tafiya, shi zai mata hidima a hanya, shi zai yi ɗawainiya da ita.
Waɗanda suka rage da suka halarci Badar sun kai mutum 100. Da yawa ci wani abu a dukiyar ya ba su gaba ɗaya aka raba musu, ba wanda bai fitar da shi daga wahalar rayuwa ba. Mutum 100. Kuma dukiyar nan ina so ku sani cewa ba da kamaya maya aka tara ta ba, kuma ciyar da addini da ya sai gashi Allah ya haɓaka dukiyar ta ci gaba. Wallahi ƴan uwa, duk abin da aka bayar dan Allah aka yi don Allah ba za a nakasa ba. Annabi ya faɗa a hadisin sa ingantacce, inna mimma yalhaqul mar'a min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu, aw waladan salihan tarakahu, aw mushafan warathahu, aw masjidan banahu, aw daran libni sabili banahu, aw naharan ajrahu, aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi talhaquhu min ba'di mauti. Manzon Allah ya ce yana daga abin da zai riski dan adam bayan ya bar duniya, daga cikin aikin shi na ƙware, ilman allamahu wa nashara, ilimin da ya karantar ya watsa. In aka yi maganar ilimi a nan, ilimin shari'a, ilimi na musulunci na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya karantar ya watsa shi a cikin al'umma. Aw waladan salihan taraka, ko ɗa na ƙwarai ya mai tarbiyya, ya bar shi a bayan ƙasa, ya nemi addu'a, yana gina addinin Allah, yana ayyukan alkhairi, ko bayan ya mutu kaman sadaka ce mai gudana ba za ta yanke ba. Aw mushafan warrafa, ko alqur'anin da ya gadar. Alqur'ani mai girma, muna da alaramomi da suke zama da tawada da gamba su feke ta, ko suna dangwala da warƙoƙi suna rubuta alqur'ani tun daga Fatiha har suratul Nas. To sai aka shirya mana sharri, aka faro daga jihar Borno. Yawancin waɗannan tsangayoyi na karatun alƙur'ani da an tarwatsa su, wasu alarmomin an kashe su, wasu dole sun yi hijira sun bar jihar Borno ɗin. An yi ne da manufa, an yi ne da manufa. An tarwatsa waɗannan makaranta, almajiran da suke koyarwa an tarwatsa su. ‘Yan uwa, alƙur'ani mai girma littafi ne mai daraja wadda babu kamarsa. Allah bai taɓa saukar da littafi daga sama kamar shi ba. Manzon da ya zo da littafin ba a taɓa turo manzo kamar shi ba. Al'ummar da aka baiwa littafin, Allah bai taɓa tsara wata al'umma a doron ƙasa kamar al'ummarsa ba. Tana da afdaliya akan sa'irul umam gaba ɗaya. Alhamdulillah, mu ne ma Allah godiya, shukran Allah fakharan. Najeriya a yanzu census da aka yi na mahaddata, zallar mahaddata na Alƙur'ani, Najeriya ita ce ta ɗaya a duniya gaba ɗaya. Najeriya ita ce ta ɗaya. Ƙasar Saudi Arabia, Makkatul Mukarrama da Almadinatul Munawwara da mamlaka gaba ɗaya, inda Ƙur'anin ya sauka kenan tsakanin Makka da Madina, su ne na uku a duniya. Muna da mahaddata masu kaifin ƙwaƙwalwa. Yaro zai zo ya zauna ya karanta ma Ƙur'ani da ruwayoyin nan guda 10 mutawatira daga Annabi Muhammad, kuma duk inda ka buga shi zaka same shi daidai yake. Kai ba ma maza ba har mata mahaddata ga suna. Wannan ni'ima ce daga Allah. Mu yi ƙoƙari mahaddata ku yi aiki da abin da Allah ya baku, ku zaɓaɓɓu ne a cikin al'umma. Ba kowa Allah ke bashi wannan ba, baiwa ce daga Allah. Ku yi ƙoƙari ilimin nan ku kai shi. Don haka nan Ƙur'ani da ka fansar ko ka rubuta ka bayar ko ka siya ka kai masallaci ko ka ba wani ɗalibi da ilimi yana karantawa, kana samun ladan wannan aikin a wajen Allah. Akwai bawan Allah daga malam zaune, duk inda za a yi sauka, in dai an kwankwasa ƙofar shi zai buɗe ya ba da Qur'ani a raba ma yara. Kaga duk wanda aka ba Qur'anin nan ya je ya karanta shi ko ya ba wani ya karanta, yana da lada wajen Allah. Aw mushafan warrafa, Qur'ani da ka bayar ko ka mutu ladan yana tafiya. An gani? Sai annabin rahama ya ce aw masjidan bana, ko masallaci da ya gina. Yanzu abin da muke tunkara kenan a wannan babban masallaci namu, wanda manyan malamanmu suka zauna suka yi tarbiyya. Marigayi Ashek Muhammad Rabiu Aliyu Daura, Allah ya lallaba kabarinsa da rahama. Wannan jami'ar sa ce. Nan ya zauna tafsirin Alkur'ani, karantarwa da tarbiyya da ladabi. Da ladabi. Alhamdulillah. Mu nemi Allah godiya akan haka.
Yau ga masallacin ana so a faɗaɗa shi, a jaddada gininsa. Wanda duk ya taimaka tsakanin shi da Allah, masallaci inda ka gina don Allah yana daga cikin hanyar taimakawa addini, ya zama sadaqatul jariya. Kuma ba wai ka gina ba, ko da bulo ka bayar, ko naira 5 kasa, ko naira 20 kasa, ko naira 100 kasa, gwargwadon ƙarfinka ka saka, ladan zaka samu a wurin Allah. Hadisi ya inganta, annabin rahama ya ce kai tsaye ba inda Allah ya ba da aljanna ruwa ruwa sai gurin gina masallaci. Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. A wata ruwayar, man bana lillahi masjidan sagiran kana au kabiran bana Allahu lahu baitan fil janna. A wata ruwaya, man bana lillahi masjidan walau ka mafhasi qatatin, walau ka mafhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, alƙawari ne Allah zai gina mai gida a aljanna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, ƙarami ne ko babba, Allah zai gina mai gida a aljanna. Wanda ya gina wa Allah masallaci daidai shekar kurciya, Allah zai gina mai gida a aljanna. Masu arziki, hanyar da za a nemi aljanna ga ta nan, har ma da wa'anda in ka yi don Allah ka bayar, sai kaga ka samu dacewa da samun sakamako wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa ƴan uwa masu hali da Allah ya buɗa, ga wannan dama ta zo, yana daga cikin sadaqatul jariya wanda annabi ya ce au masjidan banahu au daral libni sabili bana, ko gida na matafiya ya gina. Yanzu ba irin wannan tafiye-tafiye, yawanci mutum za ka ga yawan saukan baki, irin gidaje na hanya da ake yi don ajiye baki yayi karanci. Kamar gidan marayu, ka sai uwar marayu, ka sai gida ka bata, matsalar haya ya dame ta. Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim Kano. Marayu sun yi rashin uba, baya goye marayu kenan. Lokacin yana da rai, marayu da yawa da abin da za su ci a shekara, da tufafinsu na sallah, da abin da za su sa, da kuɗin makarantarsu, marayun da ke list ɗin shi gaba ɗaya ba wani mayaya da ke wahala. Alhaji Ibrahim Kano. Kuma in ya sai gidan ya zo, uwar marayu ba ita yake ba gidan ba, yakan bai wa marayun gidan ne. Domin in tana da aure uwar marayu, ran da ta mutu mijinta ya shigo gadon gidan. To sai a waye gari an fara maganar a sai da gida ko kuma ya wafci wani abu a ciki. To sai ya zo ya gaya mata, ai takarda gida na marayu ne, na bar shi waƙafi ne, ba siyarwa ba kyauta ba wani abu, kuma na marayu ne. Sai a rubuta takarda ya bayar, ya danƙa ma uwar marayun takardar. Ƴan uwa, khiyana babu kyau. Akwai waɗanda ya yarda da su, dan ka san sai mun yi a hankali. Ha'inci shi ya kashe al'umman nan. Wani bawan Allah ya yarda da shi fa, yana kula da uwar marayun nan ta kuɗin makarantar su, ta abinci, da ya san uwar marayun, ya san marayun da uwar marayun. Ashe mutumin nan duk abin da aka bashi yawanci rabawa yake rage ya kai wa marayun nan abin da ya ga dama. Sai aka zo ɗinkin sallah, ya ba su shadda da yadda ɗan kowa zai sa, ya ce ya je a ɗinka wa wa'annan marayu. Aka ba da kuɗin ɗinki, sai je ya ɗinka wa 'ya'yan shi. Su kuma ya je ya so musu yadin nan mai ƙabi-ƙabi, ya so musu inda asirin shi zai tonu. 'Ya'yan shi 'yan manyan sai suka ci bari je su gaida Alaji. Suka shiga gidan, sai ya ga shadda ne, ya ce ai wannan shadda da na ba ya kai wa uwar marayu ne. Ya ce kai waye ɗinka muku wannan? Suka ce babanmu ne. Sai ya ba su goron sallah, ya ce in ya dawo ku ce ina gaishe, na ga ɗinki yayi kyau. Ai saƙo ne. Da ya dawo suka gaya mai, ya ce yara ina kuka je? Suka ce mun je wajen Alaji ne mun gaishe shi. Sai fuskar shi ta canza. Ka san mara gaskiya da zarar an taso za ka ga fuskar shi ta yi me, ta canza, hankalin shi kiyana. Shikenan Alaji na jiran shi ya zo ya ce kai, ya kayan da na baka ka kai wa marayu, uwar marayu a ɗinka wa yara, na gansu a jikin 'ya'yanka? Ba amsa. Ya ce to mu je. Dama ashe ya sayo uwar marayun gida fa. Ka je mutumin nan da ya tashi ya je sai ya riƙe takaddun kicin na gidan shi ya tashi kicin din daga nan aka yi ma kicin din fenti, ya bata ta zauna, gidan kuma ya ba da haya, yana karɓa duk shekara. Ita abin da take ɗauka yana taimakon su. Ta nemi addu'a, kicin ya kaita an yi mai fenti. Alhajin ya ce mu je ka kai ni gidan. Ana zuwa ya kira uwar marayu, ya ce wannan bawan Allah na bashi sako ya kawo wa yara na kayan sallah, amma na gansu a jikin 'ya'yan shi. Ina yaran ki suke marayun nan? Kira su. Ta kira, sai ga irin ɗinkin da ya musu, hankalin shi ya tashi. Ya ce a'a. Ya ce wannan gidan ina kuke zaune? Ya ga mutane a gidan ne. Ta ce ai gidan shi ne, shi ne ya kicin ya mana fenti ya maida mu. Wallahi kaga tsoho ne ko daga inda yake sai da ya kai mai mantari saboda tashin hankali. Ya girgiza kai yana mamaki. Ya ce uwar marayu, gidan nan ba nashi ba ne, naki ne. Tun lokacin da yake karɓan haya da sunan kuma ka sai gidan nan na marayunki. Yi shiru yana mamakin irin wannan ha'inci. Ya ce abin da za a yi, ya ce ina masu haya gida? Ya ce nemi ya ba su kuɗin wata 6. Kowa ya san alkhairinsa. Ya ba shi kuɗin wata 6, ya ce don Allah su tashi a gidan nan. Ita ma ya kira ta, ya ce gida na marayu ne, ki yi haƙuri. Da ya ƙyale shi a haka, ya canza komi ya ba su gida. Yanzu gida ya zama nata da ita da wa marayunta, su zauna a ciki, share musu hawaye. Khiyana malam, irin wannan gida yau marayun da ke cikin takaici suna nan da yawa. Shi yasa kwamitin marayu na masallacin nan sai dai mu kare musu addu'a, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Yaran da suke biya wa kuɗin ilimi da sauran al'umma da ke sa hannu, domin su ma ba kuɗin su ba ne ai. Sai dai sun riƙe aikin, don aiki in ba me yi ba zai tafi ba. Tsayuwa ka gari yaran da aka yi rijista a makarantu daban-daban, ana ɗaukar nauyin ilimin su, wasu sun gama, wasu ma sun tafi jami'a. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na'am.
Ina zaune da shi gidan Malam Abubakar Sani.
Eh.
12:30 na tashi. Ce min da Allah mutum ne zo ɗan are ne ya mai in ga mishi. Mata biyu sai na gida a wata unguwan Badarawa.
Yanzu idan ka je hayi malam da gurare irin marayu da ya mutu, ai marayu da yawa sai rashin iyaye. Wato ƴan uwa, ina ba mu wannan misali ne domin mu sani cewa wallahi ha'inci ba zai ciyar da al'ummar mu gaba ba, abin da zai taimake mu wallahi sai mun dawo mun riƙe amana, mun ji tsoron Allah. Annabi ya faɗa ya ce arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Wallahi in ka rasa duniya nan, in dai kana da abu huɗu, kar ka yi bakin ciki. In dai Allah ya baka abu huɗu, abu na farko hifzu amanati. In dai baka da ha'inci, an baka amana, zaka yi ƙoƙari ka gode wa Allah, musamman a halin da muke ciki yau. A hal na kaga wannan sai kowa ya taka tsantsan, saboda shedan babu inda yake so ya barar da mutuncin mutum irin malami. Ana yi a ko ina, amma da ta malami ta bulluto an shiga uku. Shine abin buga misali, shine abin surutun mutane, dan a nan ake zato a samu amana da riƙon amana da kuma tsayuwa akan amana din. Akwai bawan Allah da shi yake mutumin sallah a gidan shi da iyalansa, yake koyar da iyalansa addini. Mai hali ne, yana aikin banki, amma kuma aiki ma'aikacin jami'in tsaro ne na farin kaya a ɓoye. Sai shi malamin ya ce Alhaji ya kamata a riƙa sayan fulotai ana siyarwa. Sai ya yarda aka samu wasu fulotai guda 6. Ya zo ya gaya mai, aka ciniki, ya zara kuɗin ya bashi, aka yi takardu, ya ce ya riƙe a wurin shi. Malam sai mun yi haƙuri a rayuwa. Ashe wannan mutum malam, wannan limami fa in buƙata ta zo kawai sai ya fara zaren fulotan nan yana sai da su. Ashe ya sai da huɗu, tsora biyu. Ah, kuma yana mai sallah da yawa yawa shi ya ce ya kamata mu je mu ga fulotan nan, yana jin jita jita, ya ce ya kamata fulotan nan mu je. Sai ya dinka mai yawo da hankali, ya nan ya nan ya kai shi. Ran sai ya tafi fulotan da kanshi, dama ya san gurin. Yana zuwa kawai sai ya tara ana dora, ana yin DBC na gidan sama. Sai ya ce wa ma'aikata, wa ya sa ku aiki? Suka ce ai wane ne, mu aiki aka ba mu. Ya ce to wannan wuri na wani, ni na siye shi, ku dakatar da aiki. Ya ce ina lambar, kuna da lamba wanda ya baku? Eh, an shi waya. Suka ba shi lamba, ya kira shi, ya ce wannan guri na zo na tara ana aiki a fili na, kuma nawa ne, amma na ce su dakata, ina so mu yi magana da kai, a sanya ran da za mu zo gani ga ka mu yi magana. Suka ajiye rana. To mutumin yana da sama, shi wanda yake abin nan din, sai ya je kawai ya haɗa baki da abin nan, aka zo da jami'an tsaro, ana ƙoƙari dai a nuna mai fin ƙarfi. Ana zuwa shi wannan mutum shi ma babba ne, an zo za a fara takaddama, sai shi ma ya nuna musu katin shi na aiki, sai suka gane babba ne. Sai aka yi turzi ce mu tafi ofis gaba ɗaya. Aka je ofis, yanzu hujjar da zai gabatar filin nan guda 6 ya zama nashi takaddu ne, kuma takaddu na gurin wancan bawan Allah, kuma ya sai da huɗu. Kaga yanzu in bai kawo takardu ba magana.
Aka zo da jami'an tsaro yana neman wannan bawan Allah. Ya zo gurin abokin shi, ashe yana sama yana kallon su. Tunda ya gansu aka yi ta kiran wayar shi, abokin ya ta kira bai ɗauka ba. Bayan sun tafi hankalin shi ya tashi sai ya sauko ya ce ma abokin ya za a yi, ya ce wallahi ni zan baka shawara ka tattara mutanen da yake jin kunyar su, a je har gida ga ka a zauna a yi magana a bashi haƙuri, in ba haka ba duk wannan kewaye kewayar za su kama ka. Sai yadda aka samu mutane malam fuskoki masu alfarma waɗanda ake gani, aka je aka zauna da shi. Yana mamaki ya ce wani filotan nan guda shida ba za su iya haɗa ni da kai ba, wato da ka zo ko matsala ka shiga ka gaya mu, wallahi ka sai da su ba wanda zai ji tsakanina da kai. Amma bayan ka sai da filotan nan na yi ta cewa mu je kaki, a ƙarshe ka zo da na samu wannan ina kiran ka ka zo gashi ina kunyata cikin mutane, takaddu na hannunka mu zo mu kaddamar da fulotin nan namu ne, ka ƙi ka zo ka ɓoye, ka kunyata ni. Ya ce to amma ka ce suka sa baki muna so Alhaji ka yafe mai. Ya ce a ba komi, ba ne yau ba kan shi ma. Ya rantse musu da Allah waɗannan fulotan guda shida santa yake so ya gina a wurin. Zai gina gidan lima, zai gina babban masallaci, zai gina makaranta, zai yi labirari, cibiya zai yi, kuma wallahi niyyarsa idan ya gama zai ɗauko mukullin ya danka mai, ya cire hannun shi. Shi zai gudanar da gurin dan a gina addini. Ya ce amma yanzu ha'inin mutum wannan mayaudari, ya ce ya yi wa kansa ai shi kenan kawai ragowar biyu ma ya je sayar. Ya ce amma tsakanina da shi babu. Wato khiyana ita ke durƙusar da al'umma ko ta durƙusar da mutum. Duk inda ka samu kanka ka zan mai haƙuri, ka kiyaye ha'inci, bar ganin ba a ganinka, mu ji tsoron Allah. Da wannan za mu cimma nasara. In dai ka yi haƙuri ka riƙe Allah, to za ka cimma nasara. Shi yasa ƴan uwa, gida da za ka gina ko na marayu ko wasu talakawa suna cikin wahala, ka ba su don Allah, sadaqatul jariya. Aw naharan ajrahu, ko ka tona bohol ana wahalar ruwa a wasu ƙauyuka, ka je ka gina musu bohol ko ka gina musu rijiya ko inda za su samu ruwan da za su riƙa amfana, shi ma sadaka ce mai gudana. Ko sadakar da zaka cire a dukiyarka kana lafiyayye domin taimaka ma addinin Allah, shi ma wannan ko bayan ka mutu ladan zai riske ka kana cikin kabarinka. Allah ka ba mu ikon taimakawa addini. Allah ramma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma cikin surati Yasin, inna nahnu nuhyil mauta.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Jamil. Inna nahnu nuhyil mauta, Allah ya ce lallai mu ne za mu rayar da matattu. Duk wani matacce Allah ke da ikon ya rayar shi, shine a ranar alkiyama. Wa naktubu ma qaddamu, kuma muke rubuta duk abin da suka gabatar na alkhairi ko akasin haka a cikin takaddun ayyukansu. Alkhairi kai za a rubuta, shari kai za, Allah ya tabbatar da wannan. Wa atharahu shine sadaqatul jariya. Kadiba Raddul Azhan, malin da ya zo nan ya ce wa asarahum, ya ce mastanna lahu ba'dahu min atharin hasanin ka ilmin allamuhu aw kitabin sannafuhu aw habasin ay waqafin habasuhu min bina'in banawhu ka masjidin aw ribatin aw qantara. Malan da ya zo nan sai ya ce shine duk wata hanya da mutum ya kafa ta ƙwarai, wa'anda suka yi wannan ko bayan sun mutu abin ana amfani da shi ne asarahum, za su ci gaba da samun ladan wannan abin da suka yi. Ce kamar ilimi da suka koyar, ko littafin da suka wallafa, an gani, ko wani gini da suka yi kamar masallaci, kamar gada, kamar gida, waɗanda suka yi domin sharewa mabukata hawaye da sauran makamantan waɗannan. Shine wa asarahum. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Duk wani abu da ka gani Allah ya ce min kididdige shi a jikin lauhil mahfuz. Kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000, duk abin da ka gani Allah ya kididdige shi da shekara 50,000, haka hadisin Annabi rahama ya tabbatar. Shi yasa babu wani abu da zaka samu ko zaka rasa, duk abin da Allah ya kaddara maka zai zo maka. Allah ka ba mu ikon gina addini da dukiyar da ka ba mu, kuma kar mutum ya raina me zai bayar yayi don Allah.
Wanda yake da shi da yawa ya taimaka don samun gwaggwaɓar lada, wanda yake da shi kaɗan shi ma ya ba da gudunmuwa don samun sakamako wajen Allah. Mun tafi wata da'awa, sai muka ziyarci wani dattijan malami, tsohon alƙali ne. Darasin da ya zo malam ya ba mu da yawan nan darasin, sai muka ƙara haske. Ya ce kaga taimakawa addini, infaƙin dukiya cikin hanyar Allah, ya ce gashin hanci. Sai muka yi shiru. Sai ya ce sa hannunka ka ja gashin hancinka ka tsige ɗaya. Yaya? A ce ba daɗi, akwai zafi. In ba sa'a ba sai idan ka yayi ƙwalla in ka ja kafin gashin nan ya fita guda ɗaya. Ya ce to duk mutumin da kaga ya iya zara kuɗin shi ya bayar tamkar gashin hanci. Sai kayi da gaske malam. Babu inda shedan ke zuwa ya zauna a hanya ya datse, wallahi gurin irin ciyar da dukiya. Shi sa duk sanda zaka yi sai ya gito maka, ya nema alƙawarin talauci, ya nema maka alƙawarin kaza. To in ba ka dage ba sai kaga duk taimakon da aka yi har a gama ba abin da zaka iya yi. Sai dai ka mutu kawai ka bar ma 'ya'yanka dukiya. Ash-shaytani ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Kullun shedan alƙawarin talauci yake muku. Wannan ita ce kullun abin da yake muku alƙawari akai in kun taimaki addini. Don haka ƴan uwa, kamar yadda na yi magana, za a yi haƙuri da abin da aka samu. Na yi ƙoƙari ɗan isar da abin da zan iya kuma daidai gwargwado, alhamdulillah. Dama kamar yadda na faɗa, malamin mu ya kamata ya zauna akan kujerar, amma kuma kasantuwar malam ga jarabawa da aka samu a hanya ya zama bai iya isowa ba, aka yi min kame bayan da zan yi. Na zo na zauna kuma na ɗan faɗi waɗannan kalmomi da Allah ya bani iko. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan gidauniya da za a ƙaddamar ranar Lahadi domin faɗaɗa wannan masallaci da makaranta, muna roƙon Allah ya ba mu nasara buwayayya. Muna roƙonka ya Allah da rahamarka da jin ƙanka, Allah ka taimaka mana da gudunmawarka. Muna roƙonka ya Allah wannan aiki da za a yi, waɗanda suka assasa wurin, jagororinmu da Allah ya karɓi rayukansu a wannan masallaci, sauran shugabanninmu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu, ka sa suna kyakkyawan matsayi. Mu da muka rige in tamu ta zo, Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To kafin malam ya taso ya sanya albarka, duk da gashi nan a zaune, akwai sako da za a gabatar yanzu nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ‘yan uwa, game da karatun da malam ya gabatar ne, kafin in shigo wani bawan Allah ya gani ya tsayar da ni, ya ce a ƙarƙashin wannan ƙoƙari da ake yi, ya yi alƙawarin ₦10,000 ga wannan gini da za a yi. Sannan matarsa ya ce tana aiki, ita ma zai karɓo ₦5,000 gudunmuwarta. Sannan akwai ɗan shi da ya fara koyon sana'a, ya ɗan fara samu, ya ce lallai zai kallafa mai shi ma sai ya karɓo 5,000 tashi ya kawo. Sannan akwai 'ya'yan shi mata guda huɗu, kowace a ciki zai karɓo ₦500 a hannunsu, ₦22,000 kusan kenan shi da iyalin shi. Da wannan yake ba da saƙo, ya ce yana da matsala da yake fatan Allah ya yaye mai a ƙarƙashin wannan, a taya shi addu'a. Sannan kuma yana fatan duk magidanci da yake wannan unguwar, a matsayin shi shi ma na magidanci da ke zaune a wannan unguwar yayi wannan, to kowane magidanci ya duba iyalin shi da 'ya'yan shi da shi don ya gabatar da irin wannan gudunmawa don wannan aiki ya kai inda ake so. Wannan shine saƙon da nake ɗauke da shi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. A irin wannan ne ake rige-rige. Wannan ya buɗe ƙofa, saboda haka muna fatan saura su koyi da shi. Allah ya saka da alkhairi. Karmakallawa, bismillah.
Ba sai na zauna ba kawai. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Muna addu'a Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi. A gaskiya ni dai aure na kowannen profesan ya zo ba za mu gamsu yadda muka gamsu ga wajen malam ba. A wajena dai ban san saura ba. Saboda haka babu abin da za mu yi sai dai mai addu'a Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma hakika an ba da haƙi sosai na karatun.
Wannan kamen da aka yi ya yi kyau sosai. Muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara buɗa masa basirarsa, Allah ya amfanar da mu ga abin da malam ya karanta da mu. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka ji, wannan duniya kaɗan ce fa, ba abin da mutum zai yi ya samu riba kamar wannan aikin na musulunci. Gudunmawa nan da kuke ji ba ƙaramin abu ba ne. Ku dubi yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in mutum ya ba da wani abu na masallaci, wani fili, ko da fili nan kaman yani wani tsuntsu da ake ce ma menene qata, wannan ɗan tsuntsun fa, gidan tsuntsu ya kai bulo? Bai kai bulo ɗaya ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ba da wani fili irin wannan, ko da kamar misalin wannan ne, Allah zai gina masa gida aljanna. Kun ga ashe ba ƙaramin abu ne. To ya kamata mu yi iyaka abin da muke iya, ku ƴan uwa, mu taimaki addinin Allah da gwargwadon abin da muke iyawa. Dan kaɗan da ka ba da, fa inna Allah yurabbiha, kamar yadda wani hadisi ya ce, Allah zai reni wannan abin da ka ba da, kama yurabbi ahadukum fuluwahu. So mu yi ƙoƙari mu dan gabatar. Kaga yanzu ga wani bawan Allah ya fara, shi ya ba da 10,000, ƴaƴan shi 500 500, matarsa 5,000. To mu duba mu gani irin wani abin sha'awa. To kowa ya haka, wannan abin yana nan rubuce wurin Allah subhanahu wataala, kuma mu kanmu za mu ba da shaida akan abin da wanda bawan Allah ya yi. To kowa ya ƙoƙari ya yi. Na ji wata lakca ta wani bawan Allah a nan Zaria, wanda yake magana akan ayar da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi na waɗanda suke makwabtanmu. Ku kalli irin yadda suke. Allah ya ce illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Yace a yanzu duk coci in mutum zai je, akwai kuɗin da aka sa mishi zai biya, ba wanda ma zai je sojin bai da wannan kuɗin. Yace da mu musulmi da muna yin wannan, akalla a ce duk ran da za mu zo masallaci za mu zo da ₦100. Yace to wallahi ku duba ku ga nawa za mu samu. Mu duba, mu ɗauki wannan masallacin misali, mu nan da muke nan, kila za a samu mutum 2,000 ko sama ma da haka. A ce kowa zai zo da ₦100 kawai ma. Don Allah, a cikin wata, a cikin rana ɗaya nawa ka samu a wannan ranar guda ɗaya a satin wannan? ₦100 sau 2,000, 200,000. To sau wata guda, to sau shekara, kaga ashe kuɗi ne mai yawa. To saboda haka da muna yi, da ba mu da bukatan wani barace barace. To amma kamar yadda malam ya faɗa, ainihin rowar tamu shedan yake ƙara ziga ta. A shaitani yadukumul faqar wa ya'murukum bil fahsha. Inda wani abu ne na matsala, an ce dan giwa, dan zaki, dodo da sauransu, sai ga mutum yana ƙoƙarin ya fito ya bayar. Amma aikin Allah sai ga mutum baya son haka nan. To mu daure mu cire koyaya ne mu taimaki addinin Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, Malam Aminu ya riga ya tsama mutane ga watan 200 da aka kawo, amma akwai lissafi yana nan a cikin littafi wanda su shugabanni mun fara kaddamar musu a yawon da muke na ba da invitation. Akwai mutumin da ya haka, aka je POS, kai mai POS gashi aikin da za yi, aka mai bayani, ko kobo ba za mu biya charges ba. Da ya je haka sai ya ce ga 500, na haka 5,500, ciyaman za ka ji alert a abin nan a wayarka. To ga wani ma ya aiko da ₦1,000. To insha Allah Lahadi dai ita ce ranar ƙaddamar da launching ɗin nan. Muna roƙon Allah shi musamman shi chief launcher da mataimakansa, Allah ya kawo su lami lafiya. Kuma wannan matsala da ta faru a hanyar Kano, Allah ya warware ta a cikin wannan daren ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa musulmi, Allah saka malam da alkhairi game da wannan karatu da malam ya gabatar yanzu. Ga waɗanda suke da wayoyi irin namu, to a duba shafi akan Facebook bayan koma gida nan ci abincin kishin gida. Za a duba mu yi riko da amana akan Facebook, za a ga wannan tun daga farko har ƙarshe. Idan kuma mutum yana buƙatan audio ne, to zan faɗi lamba sai ka rubuta. Idan ka koma gida, insha Allah, Allah sa mun sauke shi mun audio, sai mu tura maka cikin daren nan Allah da. Lambar kuma ita ce kamar haka: 080 67 44 39 73, 080 67 44 39 73. Masu bin mu a majalisun malamai na DITV sai daga sun san wannan lambar already. Sannan in kuma kana so kai downloading ne na bidiyo din, to sai ka duba Tafarkin Magabata TV, Tafarkin Magabata TV, insha Allah za ka samu bidiyon zuwa anjima, sai ka yi downloading insha Allah.
Assalamu alaikum. Akwai wani bawan Allah da ya turo da sako yanzu a madadin shi, ya ce ba sai an faɗi sunan shi ba, ya ba da gudunmuwa ta ₦10,000, sannan iyayen shi ₦10,000, sannan yan uwan shi maza da mata a madadin su ma ₦10,000, jumla ₦30,000. Saboda haka yan uwa sai a dage, kowa ya ƙoƙari ya miƙo nasa. An buɗe insha Allah ta'ala. Na'am.
سبحانك اللهم، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.